Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ahmad Aziz, kashi na 17 na marubuciya Maman Nuru Loda, wanda ni Mama Alim ke karanto muku. Ko da ya dawo ta yi bacci, ya hau tashinta amma sai ta kama hannun shi ta jawo shi. Ya ce naman na kawo miki fa. Cikin bacci ta ce a'a bacci nake ji, kai maka kwanta please. Tashi ya cire kayan jikinsa ya kwanta. Yana ganin yadda ta lafiya jikin shi bai ce mata kala ba, sai tunani yake a zuciyar shi. Hannunsa ya kai cikin ta yana shafa ya ce Ahmadu Aziz, ina buƙatar fa baby. Ai da sauri ta buɗe ido ta kai hannun za ta janye a nashi, za ta janye a cikin ta. Yace Amatu, ji nake a jikina kamar akwai jini na a cikin ki, in ko haka ne ina matuƙar farin ciki. Gumi ne ya zubo mata ta share ta ce ba fa komai. Ya ce ya aka kika sani? Ni na san akwai. Na yi mafarki kin haifi yan uku, maza biyu mace ɗaya. Kuma bebin mace kamar ku ɗaya. Ina son ki. Ke ce kika haska rayuwata, dole su abin da zaki haifa. Murya kasa kasa ta ce amma ka san watan mu biyar. Watan mu biyar. Ai koda da cikin ba su, ai koda yanzu za a ce za mu samu ciki bai yi ba, sai dai a zubar da shi, saboda a wannan watannin har za a samu ciki. Ya ce wannan shine kuskuren da zaki a rayuwarki Amatu. Tashi zaune. Ta ce bacci fa nake ji. Ya ce tashi, kunne zan ja miki, bana so ki ce baki ji ba, kina jin bacci amma kike yin magana. Tashi ta ya ce buɗe idonki. Ta buɗe, shi ko ya kunna wuta. Ya ce ko da wasa kika yi abin da zaki zubar da ciki na, billahi lazi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Taɓe baki ta ta kwanta tare da shiga jikinsa, haka suka yi bacci. Washe garin ta tashi da zancen zubar da ciki, ba za ta bari sai gobe ba, dan ya fara hasashe dole ta zubar ta nuna mai ai babu komai. Kiran Zara ta idan Anti Funke ta ce ba za a zubar da cikin ba sai wani nata na kusa. Ta san ko hauka take yi ba za ta kira Anti Rukayya ba domin ta ji wannan zancen. Rabia ta san halinta da kafiya, kawai sai ta tura wa Ahmad test. Suna zaune falon Anti Funke har ta haɗa allurar. Rabia na ta tunanin me ya tsayar da Ahmad bai zo ba. Ta ce ta ɗaga rigar ta kenan za ta yi mata allura, sai gashi ya banko ƙofa. Fuskar nan ba alamun rahama, jikinsa na mugun rawa, ya jingina da ƙofa. Rabia ko murmushi take. Wani mugun kaɗawa hanjin cikin Amatu ya bata taba jin tsoron sa irin yau ba. Cikin ina ta ce zazzaɓi nake shine na zo ce min allura, wallahi ba ciki zan zubar ba. Rabia ki faɗa mishi. Ta ƙare muryarta tana rawa. Ya ce to ni na tambaye ki ne? Kallon Finke ya ƙarasa inda take, ya ɗauke ta da mahaukacin mare da ya sa idanuwanta suka fara ganin duhu. Bakinta ya fashe, wani marin ya kuma kara mata, ta kasa ya fara ƙwallo da ita. Sannan ya zaro waya ya kira dan Juma a zuwa fita da ita. Roƙonsa Finke ke yi amma ko kula ta bai ba. Ya ce gara a koya miki darasin da gobe ba za ki zubar da ciki ba. Rakubewa a mata ta gefen bango, jikinta na rawa. Ya kalle ta ya ce saura ke. Bai bar flat ɗin ba sai da dan Juma ya zo da abokan aikinsa suka fito da Funke, suka fara sa ta tsallan kwado a tsakar gidan. Duk mutanen kamfan ɗin sun fito suna kallon Amatu. Ta karasa wajen dan Juma ta ce yaya please ka ba shi haƙuri, sharrin shedan ne, na yarda zan raini cikin. Hannu ya daga mata ya ce ban yi kanwa da wacce za ta iya kashe rai ba. Amatu Aziz kin bani mamaki, ashe haka kike da tunani? To daga yau ba ni baki. Kuka ta fashe da shi. Rabia ta ce abin da ake miki gudu kenan. Gashi dai hakurin sakin kure shi ba ma an kullan Juma ba. Ni ma ba ni ba ke ba, zan bari ki koyan mugun hali ba. Tana faɗin haka ta wuce. Amatu ta baya za ta faɗi da girta jingina a bango. Tana jin ihun Finke da suke zanewa suna cewa za ta san ta yi ƙoƙarin zubarwa da matar soja a ciki. Rinsa ido ta tana tsaye zo ya wuce gabanta ko kallon ta bai ba. Ta bi bayan shi jiki ba kwari. Tana shiga falo ta gan shi riƙe da robar ruwa yana sha, ta raƙufe jikin ƙofa. Kwanciya ya lumshe ido, ta karasa ta duka a gaban shi ta ce soja. Banza ya mata, ta sake cewa soja, amma bai amsa ba. Kama hannun shi ta ce ka dubi girman Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Buɗe ido ya ce kin san Allah, in baki bar nan ba zan sa su yi miki abin da suka yi wa ƙawar taki. Ta ce kun ke ba fa ƙawata ba ce. Raya ba ce ya ce ki bar nan na ce. Yana ƙoƙarin nisan Ina ƙoƙarin nisanta kaina da ke saboda ɓacin rai. Kina zuwa Allah zan miki dukan tsiya. Ta ce ka dake ni mana, ai ba yau ka fara ba. Wata ƙara bai ɗauke ta da mari zai ƙara na biyu. Ko me ya tuna oho ya nuna ta da yatsa ya ce bar nan na ce. Miƙewa ta tana kuka ta shige ɗaki ta kwanta tana rera kukanta. Ta zaci zai biyo ta ya bata haƙuri amma ta ji shiru. Da rana shi ya girka mata indomi ya kawo mata. Kin amsa ta yi mata jan ido ba shiri ta karɓa. Tana kuka don haushinsa take ji. Bai ririta ta ba. Ya lallashe ta. Ta ji daɗin indomin nan ta cinye ya kawo mata ruwa ko kallo bata ishe shi ba. Abin na mugun damunta an ta fito falo sai ya koma ciki. Da daddare kuma sai ta ga ya ɗauko bargo ya cire santa tebur ya shimfiɗa. Haka za ta fito ta rungume hannunta tana kallon sa. Shi ko kallon ta baya yi. Haka yake kwanciya abin shi. Ganin ba zai kula ta ba ta ce yunwa fa nake ji. Kuma irin indomin ɗazu nake so. Ya miƙe ba tare da ya magana ba ya je kicin da sauri. Ta kwanta a shimfiɗarsa har ya dawo da indomin ya mika mata. Zai je ɗaki sai ta fashe da kuka. Ya dawo ya ce kin ce indomi na baki me kuma na kukan? Bai kula ta bai shige bedroom ya bar ta a falon ta fara cin indomin tana kuka. Tana gama ta bi shi ɗaki ta tarar ya kwanta. Da murya yana waya gabanta ne ya faɗi dan alamu sun nuna mace ce. Bai ma san ta shigo ba ya ce ni fa na ce zan kira ki bulisi kula min da kanki. Kuka ta fashe da shi ya cire wayar a kunne ya bi bayan ta da kallo. A falo ta zauna tana kukanta tun yana iya jurewa har ya kasa ya biyo ta. Ya ce lafiya kike kuka ko indomin za a ƙara dafo miki ne? Ta dago idanuwanta da ya jajirta ce dama saboda kana da wasu mata a waje kake kin kula ni ko? Baka so na ai zaka ji tausayi na saboda ciki na. Yanzu abin da kake yi ka kyauta amma ba komai zan raina abin da ke ciki na in ya girma zan faɗa mishi wulakancin da kai mana. Ba komai zan raini ɗana kai kuma tunda ɗan iska ne ka je kana bin matan. Allah ya saka mana idan ka ci amanar mu. Da mamaki yake binta yana mamakin kishi take ne. A ran shi ya ce bari in tabbatar. Cikin daure fuska ya ce ke waye ɗan iskan? Ta ce kai mana ba mata kake bi ba tsoron ka zan ji ne? Bai dai wuce ka dake ni ba ko? Tana kuka ta shafa cikinta ta ce kar ka damu ɗana ni zan ba ku gata ko bar shi da Allah. Allah ya saka mana. Yanzu da ya kamata a ce ina bacci amma shine ya sa ni kuka yana zalunta ta. Ya ce Amatu ashe baki da kunya kin manta ko awa 6 ba a yi ba da kika so salwantar da cikin shine yanzu kike wani yage baki kina danki. Bata bari ya karasa ba ta ce to na zubar din ne ani wallahi ba irin ka bace mai bin matan banza kuma ban yafe batun amana ta da kake yi. Yace ni ban ci amana ki ba kawai na fara neman wata matar ne kafin watannin da za mu rabu yayi. Kin san ina namiji ba zai yi in zauna ba aure ba. Goge hawaye ce ta ce ya Allah ka saka min. Ya gama da ni ko tunanin abin da ke cikina baya yi yana bin mata. Wani irin kallo yake binta da shi ya ce Amatu ya isa wannan diramar ta isa. Tambaya ɗaya zan miki. A falo kike son ki kwana ko ko a bedroom? In na zo kusa da ke sai ki ce na takura miki kin ce ke tafiya zaki yi. Dole ne miki ne yanzu ina son na saita rayuwata ina son fidda duk wanda baya kaunata ina son na yi rayuwa ta farin ciki. Na haka abin da kika daɗe kina nema shi zan baki shirya gobe zan maida ki gida. Na gaji da matsalar ki. Baki sake ta tsaya tana kallon shi har ya karasa maganarsa tace saboda me? Yace saboda na gaji da wahalar da ni da kike yi kuma ba kya so na. A fusace ta ce wallahi ƙarya kake iskanci kake sanyi. Duk rayuwar da kai a baya bata ishe ka ba sai ka kora mu to duk iskancin da zaka yi muna nan wallahi. Yace da ke da wa? Tace da ni da dan ciki na wallahi kuma in baka yi hankali ba in kai wasa baki zan maka kuma wallahi kama ka zai yi haƙƙina ba zai barka ba. Ya duka ya ce ina yini inna. Tashi ta fuska daure sai kuma ta ce sai kuma ta fashe da kuka ta kasa magana. Ba komai Allah zai saka mana. Kai kwanciyar ka a falo ni ba zan kwana a falo ba. Tana faɗin haka ta yi ciki ya bi bayanta da kallo. Wani irin daɗi ne ya lulluɓe shi ya zauna a inda ta tashi yana murmushi. Kwanciya ya abinsa a falo da asuba ya tashi ya sahur don so yake ya azumin nan ya huta.
Sannan jibi zai kai Amatu gida dan yana son ta sha gida ta huta, dan shi ma ya samu damar yin azumin sa, in tana nan ba zai yi ba, ga kuma yin nawa ta santa ba. Yana gama sauri ya ji motsinta ta tashi yayi ɗakin, ko kallon shi bata yi ba, ta tada sallah. Shi ma ban ɗakin ya shiga ya lola ya fito ya tafi masallaci. Bai dawo ba sai da gari ya waye ya ya zauna a falo. Shi baya son ya je bedroom ɗinta. Fitowa ta yi ta shiga kicin ta fara haɗa breakfast. Tana gamawa ta kawo falon ta ce wanne za a zuba maka? Ya ce ni ba zan ci ba. Ta ajiye plate tana kallon shi don ta san yana son girkinta. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa ta fara yin breakfast. Bata wani ci sosai ba ta fara kwarara amai. Sai sanni yake mata. Nishi take tana mai da numfashi ya ce ki shirya an kai ki asibiti. Kuka ta fashe da shi ta ce ba inda za ni, ka bari in mutu sai ka mai da gawata gun mahaifiyata, ai dama ba so na kake yi ba. Ɗaura fuska ya ce ki shirya, ki shirya, an zan fita tare za mu fita. Kin wanka ta idan ba abin da ta sana kamar wanka, kwaskwarima ce ta saka doguwar riga. Ta bulo lokacin ya shirya cikin kaki zai je aiki. Nan ta shagala da kallon sa don yi mata mugun kyau. Duba ta aka yi aka tabbatar tana lafiya, babu matsala, laulayi ne. Kuma dole ne dama za ta yi haka, ba kowace mace ce take kin laulayi ba. Maganin amai aka bata wanda sun san ba lalle ya musu aiki ba. Sai da ya dawo gida sannan ya tafi aikinsa. Kwana su uku suna fama akan zai maida ta taki. Ƙarshe sai da momi ta sa baki sannan suka taho, ba don taso ba. Shi har mamaki yake. Jirgi suka biyo saboda yanayinta. Gidansa suka sauka. Baccin gajiya suka yi tunda jirgi ne na ƙarfe 4. Sai da ta gama baccinta ta tayi ta haɗa mai abincin buɗe baki. Washe gari suka tafi gidan innansa yi mata bayani. Inna kamar ta goya Amatu tana cewa alhamdulillah, Allah ya raba shi da alakakai yarinya. Daga ganin ta kaga watsatsiya. Ke ku daga ganin ki an yi ta gari sanniya ta. Amatu ta murmushi, kannansa suka zagaye ta, nan take jin za a yi bikin kannansa biyu nan da wata 2. Ta mamaki dan bai taba sanar mata ba ko a hirarsu. Ina ta ce ya kamata ku je ku gaida kawu Kabiru, kullum sai yayi maganar ka. Ya ce insha Allah inna zan kai ta, bari in kira sa in fara bashi labari. Kiran shi ta sanar masa, kawu ya ce ikon Allah, to ashe dai ya tsallake rijiya da baya. Yanzu ina yake? Ta ce gashi nan tare suka zo. To shikenan, tunda yanzu za su zo su gaishe mu, ba ma sai kin bashi wayar ba. Ko kuma ma ni zan zo da kaina an gansu, na san halin shi yanzu kila sai yake zuwa. Kai kuwa ka cika zumuɗi. Tunda ya ce fa zai zo din zai zo. Haka suka gama hirarsa a gidan inna tukunna suka taho. A hanyar ta dawowa ta kalle ta ce sojan su. Ya kalle ta, kana da wannan matsayin amma ka bar gidanku kamar bola, haba gaskiya baka kyauta ba. Ka gyara, bana son ƙara zuwa nan, bana son ƙara zuwa na biyun da shi haka. Kunya ya ji sosai suka karasa gida yana buɗe baki akan buɗe shafin soyayya. Suka buɗe shafin soyayya, nan yake jin daɗi. Ana yake jin daɗi domin gani yake cikin nan da ta samu ne maida ta haka. Don bai taɓa zaton Amatu za ta kula da shi haka ba. A washe garin suka tafi gidan momi. Abin mamaki momi ta ji daɗin ganin sa walwala, sai dai Amatu na shiga falon idan ta ya sauka kan darta, jikinta ya sanyi, ta kura wutan ido. Momi na lura da ita har Ahmad din sai da ya ji ransa ya ɓaci. Barin ta yi ta wuni, momi ta ƙara ba ta shawarwari akan ta cire darta a ranta kuma ta koma makaranta. Sosai ta ji daɗi da daddare suka koma gida, sai dai ta ƙi walwala, tana ta wani basar da shi. Shi ma share ta yi dan haushi take bashi. Sai da dai ta ga ba sarki sai Allah tukunna da yarda ta bi shi ɗaki ta bashi haƙuri. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.